To Allah satarahu Allahu fid dunya wal akhirati, Allah zai ma sutura a duniya da lahira. Bari in baka misali, kana shigowa ɗakin wani ko shagon wani ko ofishin wani, sai ga yana shan giya, yana ganin ka sai ya je ta, to babu ruwanka. In ka nemi ka tona masa asiri, to fa naka yana tafe. Kai ma akwai wanda zai ga kana wani abin da bai da kyau. Ko ka same shi da wata mace, in ka same shi da wata mace, shi wannan ana buƙatar shaidu guda huɗu, kuma shaidun babu zaune gari banza, sai adalai sun gan shi da matar kamar turmi da taɓarya. To shi kuma adali ba zai yadda ma ya gani ba, kana kiransa ma sai ce ba za ni ba. To kaga addinin musulunci kullum abin da yake buƙata sutura. Wata rana an ce naman raƙumi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana zaune sai wani ya tusa, sai tusa kuma ta yi wari. Saboda hikimar manzon Allah da yake babban likita ne, sai ya ce duk wanda ya ci naman raƙumi a nan ya je ya sake alwala. Kaga hashi, aka je aka yi alwala aka dawo. Shine waɗanda ba su fahimci wannan ba suke cewa wanda ya ci naman raƙumi sai ya sake alwala. A'a, Annabi ya yi wannan ne don ya rufawa mai tusa asiri. Idan aka ce ko a nan ya zo ne ya tusa, da ce da lamar tashi, ai an tozarta shi, yana tafiya zai rubuta mai tusa nan ne fa. Kowashe gari ya dawo sai ya ce ku ba shi guri kar ya bar tusa. To amma kaga a hikimar musulunci, adalcin musulunci, sai aka ce duk wanda ya ce je alwala. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fito roƙon ruwa. Kun san shari'ar mutan da ba irin ta yanzu bace. Allah ya ce Musa ba zan ba ku ruwa ba, akwai annamimi a cikin ku sai ya fita, sai ya fita, sai ya fita. Annabi Musa ya shela ya ce annamimi da Allah ka fita, Allah zai ba mu ruwa. Annamimin nan ya ce ni ne, amma wallahi ba zan fita ba, amma Allah na tuba, ba zan sake ba. Sai hadiri, sai ruwa, ruwa ya sauka. Annabi Musa ya ce ah, Ubangiji kace ba za ka ba mu ruwa ba sai annamimin nan ya fita, gashi bai fita ba ka ba mu ruwa. Allah ya ce ya tuba, shi yasa da ba ku ruwa. To Allah nuna mana shi. Allah ya ce ah, lokacin da ba shi da kirki ban nuna muku shi ba, sai bayan ya zama mutumin kirki kuma sai nuna shi. Ku je gaba dai, Allah da ya muku gafara. To duk abin da ake ana buƙata bawa ya komo gurin Allah. Idan ka ce Allah Allah, Allah zai nuna maka ya isa. Idan ka rabu da Allah, Allah ba zai rabu da kai ba, don kai bawansa ne, amma zai ƙyale ka da wanda ka yarda da shi, ku je can ku karata. Idan ya gaji da kai ko ka gaji, ka dawo gurin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya karɓe ka. To duk wanda yawa dan uwansa sitira, kai ma sitira, satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, Allah zai ma sutura a duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi, Allah yana cikin taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, matuƙar bawa ya zama ina cikin taimakon ɗan uwansa. In ka taimaka, kullum ina maimaitawa, wa man ya'mal misqal zarratin khairan yara, ba wai sai kai da yawa ba, a'a, abin yanzu kamar tahajjudin nan, daga je ka dawo kana wani gwalangwaso, ai wallahi wallahi daga tahajjudin yake, a'a, wai saka je ka gida ka yi nafila raka'a biyu, ya fa ka je ka yi tahajjudin awa 2 ko 3, ka yi ta dan Allah, ba wanda ya gani sai kai sai Allah. Allah baya rena kaɗan. Kuma farilla sai a masallaci, nafila sai a gida. Ko za ka yi nafilfili a masallaci, manzo Allah ya ce ka bai wa gidanka haƙƙi. In za ka yi nafila raka huɗu a masallaci, ibiyu ka dawo gida ka ba ɗakinka ko falonka ko benenka ko cikin gidanka, ka ba shi wannan raka'a biyan.
Raka'a ta alfijiri wadda ake idan alfijir ya keto, matsayinta a wurin Allah ya fi tahajjudi, ya fi sallar ashan. Saboda sallar ashan da tahajjudi naka ne, wannan tuwo ne ka kawo da miya, ka kawo man shanu, ka barbada naman kaza a ciki da farfesu, wannan naka ne, sunansa dai tuwo. Amma ɗan abubuwan da ka ɗan zuba a ciki, ɗan man shanu, ɗan jarmiya, ɗan wani nama da ka ɗora, wannan musahabi ne. Amma dai tuwon shi ne dai tuwon. Amma sallar jam'i ta asuba da za ka yi ya fi sallar tahajjudi, saboda Allah ba zai tambaye ka tahajjudi ba, amma zai tambaye ka sallar isha'i, musamman kuma cikin jama'a. Munafiki baya iya salloli guda biyu. Munafiki baya iya sallar asuba cikin jama'a, munafiki baya iya sallar isha'i cikin jama'a. Annabi ya ce da kun san abin da za ku samu na sallar isha'i cikin jama'a da sallar asubahi cikin jama'a, ko da jan ciki da kun taho kun zo kun yi, saboda alkhairin da yake cikinta. Mala'iku suna shaida wannan salloli ba da wasa ba. To wannan hadisi Imam Muslim, Abu Dawuda, Imam Turmuzi da Sa'i da Ibn Majah sun ruwaito wannan hadisi. Ka zama cikin taimakon yan uwanka. Abdullahi dan Amr, Allah dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu akhul muslimi, shi masallaci mumini dan uwan mumini ne. La yadhlimuhu, kar ka cuci dan uwanka, kada ka cuci dan uwa, kada ka miƙa shi ga abokan gaba su cutar da shi. Wa man faraja an musulmin kurbatan, duk wanda iyaye wa ɗan uwansa wani baƙin ciki. A gane fa, akwai damuwa, akwai baƙin ciki. Shi baƙin ciki shiru ake kawai, baka da kowa sai Allah. Ko maka misali, tauhidin mai baƙin ciki Allah kawai. Idan 'yan ƙwallo suna ƙwallo, aka taɓa bal a dab da golkifa, wani hukunci ne ya kama? Yaya? Ku gaya mana. An gaya muku ni ba gidaje mai wazi ne? Ai fanaliti ta kama, ko ba haka ba? A lokacin fanaliti goalkeeper bai da kowa banda Allah. Duk defenders da wani wane ne captain da wani waye babu, kawai ya koma ga Allah. Allah ne zai riƙe masa bal ɗin nan, amma ba shi ba. In idansa kuri kamar mai sa zare a allura, ta ina za ta taho? A lokacin duk sunan Allah da ya sani sai ya kira don ya kama. Shi kuma mai bugawar, shi ma duk abin da ya san zai karanta, in yadda ke da ta faɗa shi ma zai yi. To wanda addu'a su tafi ƙarfi, ko mai bugawa ko mai kamawa, ɗayan biyu. To kullum in ka yaye wa ɗan uwanka baƙin ciki, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, kai kuma baƙin cikin ranar alƙiyama Allah zai ɗauke ma. Akwai da yawa mutumin da zai zo alƙiyama ya manta ya yi wa wane wani abu na alkhairi, ka manta kuma ka ba da abin kamar wani abin zama, kai baka ma damu da shi ba, ashe Allah ya ajiye ma. Sai alƙiyama ta tsaya, yau mai yafirul mar'u wa ummihi wa sahibatihi. A wannan ranar ba ka da kowa, kila ma an auna aikinka, aikin ga yadda ya zama, gabanka na faɗuwa. Tabaraka wa ta'ala sai nuna maka kana da ajiya a wajena, ai ka rufa wa ɗan uwanka asiri. Wannan rufin asirin a ɗora shi akan sikelinka, sai wannan ya rinjayi laifinka, sai Allah ce ka tafi aljanna. To kamar irin waccan sutura kuma ta baya, ita kuma za ka zuwa kiyama ayyukanka ga su, Lada 100, zunubi 100, ka zama waiting list. Ba za ka wuce aljanna ba, ba kuma za ka wuta ba. Wuta tana cewa to ni dai ba na son ka zo. Aljanna tana cewa Allah kawo min kai. To a haka ɗin kuma ya za a yi? To ƙauna irin wannan ta addinin musulunci, kana so na dan Allah, ina son ka dan Allah. To ga wani can an auna aikinsa, shi duk ladan ya tafi, duk ya biya bashi. An auna aikinsa sai ƙwaya ɗaya. Sai a ce to ka je ka nemo ɗaya, don in ka ɗora a kan 100 ɗin nan sai rinjaye laifinka. Sai ka doshi wajen mai ƙwaya ɗayan, shi ma da ya ganka sai canza fuska. To abin da ya mallaka kenan. Shi wani don Allah a taimaka mani in samu wuce, na ga kai ba ma komai. Ce to wani in na baka niyya zan yi ba da komai. To zuciyar addini da musulunci da imani, sai ka ce to shi bai tafi ba, ni ban tafi ba, na baka ladana. Sai ya dora, sai ya rinjaye. Tabaraka wa ta'ala ya ce waye maka wannan baiwa? Allah dai ya san komai. Ubangiji bawanka ne daga kada mai bi babu. Ya ce to na maka gafara kuma na baka ceton mutum ɗaya. Wa za ka ɗauko? To mu tsakanin Allah da bawa ba a shiga. Duk wanda ya ce zai shiga tsakanin Allah da bawa zai ji kunya. In dai mutum na cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, a'a, ƙyale shi. In kaga mutum yana sallah, ƙyale shi. Dare ɗaya zai daidaita da Allah. Karka ce kai ka isa kai malami ne, kai ka isa ɗan malami ne, kai ka isa kai sharifi ne, kai ka isa ɗan sharifi ne. A'a, annabi ya ce dukkan kunan ba mai shiga aljanna sai da rahamar Allah. A masallacinsa na Madina wani ya ce ya Rasulullahi, har kai? Annabi ya ce wala ana illa an ya tagammadani Allahu bi rahmatihi, ni ma rahamar Allah nake nema. To shi kenan, balle kai. Kuma mu dinga kula yan uwa, azumi zai ƙare, yana mana ban kwana. Bari ka kula da hadisi nan na Annabi Muhammad. Da yawa ɗayanku yana aikin 'yan aljanna, komai da komai na mutan kirki yana yi, amma a master list dan wuta ne. Dare ɗaya zai daina. Wani yana aikin 'yan wuta, a master list ɗan aljanna ne. Dare ɗaya zai bari ya dawo ya zama ya kafirce, ko ya dawo ya zama mumini, ya gamu da Allah garau. Ta yi ƙoƙari Allah ‘yan uwa, shi yasa gurin sallar gawa ake neman ceton mamacin gurin Allah. Idan mutane 40 suka yi wa gawa sallah, suka nemi cetonsa a gurin Allah, in aka yi dace Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓe shi. Allah ke mana gafara. To shine duk wanda ya dan uwansa sutura, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma zai mar sutura ranar tashin alƙiyama. Akwai wani bawan Allah yana gaya Uqbatu dan Amir, ice inna lana jiranan yashrabuna al-khamra, akwai maƙotanmu da suke shan giya, wa ana da'in lahum shurba, zan kira musu ma'aikata, liyakhuzuhum, dan su kama su. Kala ya ce la tafa'al, karkai. Wa izhum wa haddiduhum, kai musu wa'azi, kai musu nasiha, ka tsorata su. Kala ya ce ni na haitum, ai na yi na yi sun ki, wa ana da'in lahum, zan kira musu ma'aikata dan su kama su. Sai ce kai can ka la karkai. Yace me yasa? Yace na ji Annabi Muhammad yana cewa man satara auratan, wanda ya sitirce tsiraici, faka annama a haya mau'udatan, kamar ka raya wadda za a binne a kashe ta, sai ka je ka cece ta. Wato ashe in ka ɓoye, wato ka rufe asirin al'aura, ba wai sai mutum ya zo na ya tsirara ba, a'a, ai wannan ma tsirara ce. To wanda ya rufa wa ɗan uwansa asiri, To Allah zai ba shi lada kamar wanda ita fi kabari za a binne wata yarinya da gangan ko wani yaro ka cece shi, Allah ya kwaci ransa a hannunka. Imamun Nasa'i shi ruwato wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam irin suturarsa da rufin asirinsa, wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, na yi zina. Annabi ya kawo da kai, ya ce kai, ko dai ka rungume ta ne? Ya Rasulullahi, na ci kai ci kusan da bakinsa ya sha giya ne. Sai da ya kirari su uku. Annabi ce aje a jefe shi. Aka tafi ana jefan sa, ana jefan ya kuma ce sai share a guje. Sai ya ga annabi, ya Rasulullah, ai muna abin nan. Sai ya gudu shi. To ba sai ku ƙyale shi ba kuma adalci, sai ku ƙyale shi. Kuma kaga ita kanta wannan baiwa Allah da ta zo wajen Aba Huraira ta yi furici cewa, Aba Huraira, ina so ka wanke ni. Ya ce, me kika yi? Ta ce, na yi zina. Mace, subhanallah, kuma na yi ciki. Ce, oh, kuma na haihu, kuma na kashe ɗan. Sai ce, subhanallah, ai babu, ai ba tuba. Sai ya ɗauki abu kansa, sai ta faɗi ta suma. Ta suma. Ba Huraira an yi sallah, sai ce, kai, bari in tambayi manzo Allah kuwa. Sai ce, ya Rasulullahi, wata mata ce a nan ta bujuro min, ta tambaye ni kaza da kaza da kaza, ya Rasulullahi. Annabi ce, me kace mata? Yace, cewa na yi ta hallaka. Yace, Aba Huraira, kai ka hallaka. Ina inda Allah ke cewa illa man taba wa amana? Annabi jamar aya. Yace, ya Rasulullahi, sai ya fita a guje. Ina yawo Madina, akwai wasu a wani hadisin wasu yara suna ce Aba Huraira ya haukaci. Ina ce ina matan nan, ina? Sai da ya same ta, ita ki bishara, ki tuba, Allah ya gafarta, zai Allah zai gafarta. Ita ta kawo kanta, ba kama da an kama. Yanzu duk wanda suke fitinan nan, wanda ya kawo kansa ya ce ya tuba, shikenan. Amma wanda aka kama sai an masa haddi. Amma duk wanda ya ce na tuba, ya kawo kansa ya tuba, shikenan, dan ba wanda ya gan shi. Amma in an kama ka, to sai an yi haddi. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya gafarta mana. Ina maraba da shugaba na shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Kai ka fara kawo mana ziyara a nan gurin. Na samu nan waje mu freedom ne, muna da yanci a nan. Kuma an yi sa'a ɗa ne a wajena, an yi sa'a shi kuma na karamar shugaban karamar hukumar Fagge, shi ma ɗana ne. Duk dai alhamdulillahi. Kuma yayansu Abdullahi Ata shi ma ɗana ne. Ina jinjiri mahaifinsa ne yake ɗauko ni a gurin mahaifiyata, yake sa ni a kafaɗa ya fito da ni. To ka san ku da za a je 'yan siyasa daga nan har ina, idan Ata yana tsakiya, ba ma sai na rintsa ido ba, tafiya zan in dafa shi, don shi ne nawa. Allah ya sanya muku alkhairi, Allah ya sanya muku albarka, Allah ya sa a gama lafiya. Ɗazu kuma wata 'yata an bugo min waya daga Jalingo, Allah ya mata rasuwa, maman Taraba Jummai Alhassan ta rasu ɗazun nan a Cairo. Mahaifinta, muna tare da mahaifinta wajen shekara 50 nake tare da mahaifinta, ɗan ƙungiya ta ne na Munazzama, kuma mun yi aikin hajji tare da shi. Ina nan yanzu haka a Jalingo. Ɗazun nan na aika masa da saƙon ta'aziyya, Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. Kwanan nan nasa aka aika mata da littattafai na wanda muke rubutawa a nan, na zaman da shi ta tafi Cairo, da shi ma ta rasu. Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara, Allah ya gafarta dukkanin yan uwanmu dan albarkar manzon Allah. Akwai mahaifin Fatahi, Allah ya gafarta masa, Alhaji Musa Alaluko, akwai Tijjani Sharubutu, Allah ya ji kansa ya musu gafara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم ليحكم بينهم إذا فريق منهم
معرضون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. A nan sai aka kawo maganar munafukai wanda suna nan cikin fadar Annabi Muhammad. Annabi ya zauna da kafirai, tsantsan kafirai, qul ya ayyuhal kafiruna. Annabi ya zauna da tsantsar munafukai, idza ja'aka almunafiquna. Annabi ya zauna da tsantsar muminai, qad aflahal mu'minuna. Annabi ya zauna da yan araba kafa, muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. To wannan munafukai suna buƙata idan ba su da gaskiya, ba sa so a kawo su gaban Annabi, saboda zai musu shari'a ne ta gaskiya, su kuma ba sa so. To shi na ke cewa wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan aka kira su zuwa ga Allah da manzan Allah, liya hukuma bainahum, kun ba su alqur'ani? To liya hukuma bainahum, dan ya hukunci tsakanin su, idza fariqun minhum mu'riduna, sai ga daga cikin su sun kau da kai. Saboda me? Ba sa son hukuncin Annabi, saboda akwai tonan asiri a wajensu, sun fi son shari'a ɗagutu. To shi munafiki wani irin mutum ne hatsabibi. Wata rana wani bawan Allah ya kawo bawansa kasuwa zai sayar. Bawan nasa bulbul da shi, ƙosashe mai iya aiki. Sai wani ce, me yasa za ka sai da bawan naka? Ya ce ai munafiki ne, yana munafinci da annabimanci. Sai wani ya ce a ni bari in siya, ina aiki. Ya ce ai aiki komai kasa zai maka. Ya ce to ka san munafikai ba sa rabuwa da manyan mutane. Ɗaya zai zo gurin malami ce ranka algata malam, wallahi ba za mu yadda ba, ai malam wani cewa ai baka iya ba, baka iya karatu ba, ka ba da kai. Sai ya ga, sai ya tafi wajen ɗan kasuwa, sai yayi wani ya ce wannan kasuwancin ma da kake duk kuɗin na banki ne. Nan ma ya gama. Sai tafi wajen mai mulki, sai je ya ga mai mulki, na ranka ya daɗe ma lafiya lafiya, wallahi wannan dokin ma an ce wai ba naka ba ne, ai ko maka aka yi kai hawa. Duk irin waɗannan suna nan kullum a gindin manya, kuma sun iya magana, kuma suka yi maganar ba ta kaucewa. Wane kibiya, wane kibiya. To me nake gaya muku? Na bawa. Sai wani ya sai bawa, ta kai gida ya ajiye, ga aiki, ga ladabi, ga komai. Rannan yana zaune bawan nan sai ce kai, mutumin nan fa da ya so ni bai san ni ba, amma ya kamata yau ya san ni. Sai tashi ya fita, sai ya je wajen mai gidan. Ina zuwa sai fashe da kuka. Sai mai gida ya ce lafiya? Ce ni ba zan zalunci, ba zan cuce ka ba, ba za a haɗa baki da ni a cuce ka ba, ba za a haɗa baki da ni a cuce ka ba. Sai ce me faru? Matarka ta ce yau za ta yanka ka, wai ta ji labarin za ka yi mata kishiya. Yace ni yaushe? Yace a to kana gaya kowa, amma ka je ka kwanta za ka ta zo. Da ya ga mai gida ya yadda, sai ya koma gida, sai fashe da kuka wajen matar. Ta ce lafiya? Ce a to mijinki ne a ce zai miki kishiya kuma zai kore ki don baki haihuwa, saboda haka gara gaya miki. To wanda aka so ni a wurinsa ya iya haɗa magani, ina son ki yanko min gemun mijinki ɗan kaɗan, zan haɗa miki wani magani ba zai miki kishiya ba. Ta ce iya, ce eh, ce to shikenan. Ta yadda, can ya haɗa nan ya haɗa. Dare ya yi, miji ya zo, to.
Ya dai kwanta. Kai fa kai ka san sai dai likimo, amma dai ba bacci, amma dai ba bacci ba. Ya yi shiru, idan rabi ya buɗe, rabi ya rufe. Sai ya ji tana tahowa a hankali, saɓanin yadda take tahowa. Kaga sai fara yadda, a'a, ita ta taho da wuka, manufar ta gemu. To da gemu da makogaro gurinsu ɗaya. Za ka tsaya ne ka ce bari in gani? Sai ku ya tashi ya ce, kin zo ki yanka ni? Sai tashi ya make ta, sai ya kashe ta, sai yanka ta. Ina kallo sai ya tafi a guje, sai ya gaya wa iyayenta, ice me kuke yi? An yanka yarku, maza ku zo gida. Suka zo suka sami yarsu a yanke, suka yanka miji. Ya tafi gidan iyayen miji, ya ce an yanka muku ɗa. Kan ajima rigima ta tashi anguwa, sai kashe-kashe. To mu dinga hattara da su duk inda suke, hatsari ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi ko masa ya wala zanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Abin da ya kawo wannan, manzo Allah ya tura wani mutum ya je wani gari ya karɓo zakka. Annabi yana tura mutane, kai je kanan, kai je kanan, kai je kanan. To wanda annabi ya tura ya tafi wannan ƙauyen, sun ce lalle annabi ya turo jakada a ba da zakka. Ashe shi wannan mutum tsakaninsa da mutanen wannan gari akwai irin gaban nan ta da jiƙaƙƙiya. Suka ji labarin manzan Allah ya taho zai karɓi zakka, sai suka yi hawa don su tare shi. Da ya ji labarin sun yi hawa, sai ya yi tsammanin za su zo ne su kama su kashe shi irin abin da yake faruwa a da. Sai komo, sai ce ai naje sun hana ni. Me yayi? Ya yi ƙarya. Sahabi ne. Annabi ya ce sun hana ka. Annabi sai ya sake turawa. Wanda ya tura kuma ya je ya ce muna ta jiran jakadan manzon Allah bai zo ba, ce ba mu gan shi ba. Sai da ya gaya annabi. Shine Allah ya saukar da aya, ya ku wanda kuka yi imani, in ji akun fasiqun bi na ba'in fata bayyana. Duk wanda ya zo maka da wata magana mummuna don ya tunzura ka, tsaya ka bincika. Ranka ya daɗe, wallahi wani ne yanzu nan iza zage ka a wajen shan ruwa a wurin wani, ya yi ma kaza da kaza da kaza, wa babba babba ya yi ta ya yi ta ce to na gode. To ni me ne masa ba? Ba nan ma ya zo na yi masa kaza ne masa ita, a ni dai mu dai ba za mu yadda ba. To zaunar da shi, sai ka aika ko kai waya ka ce wannan mutumin ya zo. Shi bai san aika ya zo ba. Ka san yana shigowa in ya gani suka haɗa ido, ya ce to ranka daɗe, ina da wata larura zan je. Ce a zauna, ba inda zaka, a zauna. Wane ya kuma kai din kan man kaza? Ce a ni ranka dai ai na ne wannan wa gaya ma? Ce gashi ba ko wannan ba ne. Ka kai ka ga na nuna mai jan baki ba da mai jan baki nake ba. Ya ce gashi, faɗa min abin da kai. Kaga gobe wanda ba zai kawo maka irin wannan ba in ka toshe wannan kafar. Amma fa mai mulki kuma baya faya na labari. A mai mulki baya daina labari. An zage ka, an yabe ka, karkare na kar ka karyata, tsaya ka bincika. Duk inda babban mutum yake, kar ya kuskure rena labari. Ka bi a hankali, la'alla za ka samu gaskiyar abin. Idan an kira su cewa annabi musu hukunci, idza fariqun minhum mu'ridun, sai su kauda kai, saboda me? Ba sa son abin da annabi zai gaya musu. In ba haka ba fa.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه
Muz'inin. Wa in yakum lahum alhaqqu, in kuma suna da gaskiya su munafikan nan, ga sanan duk a kewaye da annabi, kuma annabi ya san su, amma ya ƙyale su da Allah. Ya tu ilaihi muz'inina, sai su yi gaggawa su ce aje gurin annabi, aje gurin annabi. To da kaji suna faɗin wannan, to suna da gaskiya. To shi ne Allah yake cewa yaya?
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Zalimun. A fi qulubihim maradun, shin akwai tsatsa ko wani ciwo ne a cikin zuciyarsu? Amir tabu, ko suna kokwantan annabtar manzon Allah? Am yakhafuna, ko kuma suna jin tsoro ne, an yakhifa Allahu alaihim, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato suna jin tsoron Allah zai zalunce su da annabi cikin hukunci, shi yasa ba sa son zuwa gurin manzon Allah. A'a, annabi baya zalunci, Allah baya zalunci. Bal ulaika humuz zalimuna, su ne suka cuci kawunansu. Masu wannan sifa su ne suka cuci kawunansu. To kalma guda ɗaya ta mumini, duk wanda Allah ya kira da annabi Muhammadu, a magana ta ƙare, sai ya sallama wa Allah. Mai ya ce?
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم
Muflihun. Ina muminai wanda suka yadda da Allah da annabi Muhammadu. Inna ma kana qaulal mu'minina, kalmar muminai, kalmar abin da za su faɗa, idza du'u ila Allah wa rasulihi, aka kiran zuwa ga Allah da annabi Muhammadu. Eh, yanzu an ce wanda ya sha giya bai kyauta ba, sai ka san ka sha, sai ka ce Allah na tuba. Kar ka ce zagin ka aka yi, a'a. Kar ka ce Qur'ani ya bata ka, a'a. Kai Allah na yadda, Allah na tuba. Kai wani abu mara kyau, za a yi maka hukunci, shikenan. An ka lura ko haddi da ake tsayarwa, sai an kirawo iyalanka da iyalan wanda ka kashe, sai a karanta ma ai Qur'ani. Ka ji wannan? E, ka yadda a matsayinka na musulmi, na yadda. Danginka, ka yi abin da ɗanku ya yi, kun yadda ya yi, ya faɗa, mun yadda. Ka yi da aka kashe muku ɗa, ga abin da Allah ya faɗa, za a kashe shi, za ku yafe ko diya? An yadda an yi. To wani ba sai ya zo gab da za a kashe, sai wani ya ce na yafe, wani kuma ya ce yadda ya mana mu ma'aimar. To lai kuma irin don a hukunci tsakanin an yi ƙolo, su dinga cewa sami'ina wa ɗana, mun ji kuma mun bi. Wa ula'ika humul muflihuna. Masu yin wannan aiki, wanda iya yarda da Allah, hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah ya sallama, su ne masu samun babban rabo wajen mutuwa, ka mutu da imani, alƙiyama ka tashi da imani. Allah ya sa mu dace. To ga matsayin Allah da manzon Allah. Duk inda ka ji sunan Allah, sai akwai sunan annabi a gefe, saboda me? Bai da kamarsa. Duk mai son ya taba Allah, to ya taba annabi. Eh, za ka san ka taba masoyi. In ka taba Allah, wannan tsakaninka ne da shi, sai ya ƙyale ka. Amma kul wallahi kar ka taba masa annabi. In ka taba annabi, ka shiga uku. Mai ya ce a nan?
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Faizun. Duk wanda ya bi Allah, ya bi jakada annabi Muhammadu, farin jakada, farin jakada shine kadai za duk wani mutum a duniya in ya ce ka bi ni, ba abin da zai maka. Amma in ka bi annabi, ka bi Allah shi kadai. Sayyidina Abubakar, sai ka ji sun yi saɓani da wani sahabi, ko ya san wani abin wani sahabin bai sani ba, ko bai san wani abin ba wani sahabin ya sani, sai kirawo majalisar shura. Da Allah, a cikin kunan ga wata ƙariya ta zo, akwai wanda aka taɓa yin wani abu aka zo gurin annabi, mu ba ma nan, shi yana gurin. Sai ka ya daga hannu, ce ni na nan. Wata rana duk ba nan, wance kowa ne ya zo gurin manzon Allah da wata ƙariya.
Amma ga abin da manzon Allah ya ba da amsa. Sai na Abubakar ko Umar sai ya ce to ayi wannan. In aka yi aka yi ma abu ya gagara, sai a ce a nemo baban Hassan dan Abi Ɗalibi, ya ce a yi kaza da kaza da kaza da kaza, haka annabi ya yi kaza da kaza. Sai ka ji sahabbai suna cewa Allah, Allah, mun gode maka, ba ma son mu yanke wani hukunci in baban Hassan baya gurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine birnin ilimi, Sayyidina Aliyu ƙofa. Duk mai shiga birni ta ƙofa zai shiga. In ka bi ta katanga za ka silmiya wani gurin. In dai ilimi kake nema, shigo ta ƙofa, to bi ta gidan Sayyidina Aliyu dan Abi Talibi. Allah ya kara musu yadda. Duka wanda ya khashallaha, ka bi Allah, ka bi annabi, kuma sannan da ka bi Allah ka bi annabi, ai kuma sai ka ji tsoron Allah. Wa yattaqi, kuma kai biyayya ga Allah, fa wallahi humul faizuna. To masu wannan suna da rabo a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ya musu kyakkyawar baiwa, ya kai su gidan aljanna. Allah ka sa muna cikin su. Na'am.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما
ta'malun. A saboda wannan sura tana tafiya, an kusa zuwa ƙarshenta, ana maganar waɗannan munafukai. Kullum ina maimaita mana, munafiki hatsari ne, munafiki hatsari ne. A rubuce a ƙofar aljanna munafiki baya shiga. Wa qasamu billahi jahda aymanihim, suna rantsuwa da girman Allah, matuƙar rantsuwarsu, da in amartahum la yakhrujanna, in ka umarce su su fita wajen yaƙi za su fita. Ƙul, Allah ce musu, la tuqsimu, kar ku yi rantsuwa, ta'atun ma'arufa, kar ku yi rantsuwa. Ko magana mutum yake kaji na yawan rantsuwa, in ka dan tsaya ka dan nutsu, akwai wani abu. In za ka yi magana, ka yi magana sak. Sai idan an nemi rantsuwa ko don ka tabbatar da abin, ka ce na rantse da girman Allah haka aka yi. Ba wai ka ce a ce ce ni wallahi wallahi tallahi tallahi billahi lazi billahi lazi la ilaha la ilaha illa huwa illa huwa, shi tonight. Ai da ya ce Allah, ko kuma za ka faɗi gaskiya ka ce eh, to sunan Allah alhaƙu, gaskiya. Da ka ce eh, shikenan ka rantse. A ka yi alkawari, eh, na yi alkawari, shikenan ka ɗauka, kar ka warware. To Allah ya ce suna rantsuwa da girman Allah, in suka za su fita, Allah ya ce kar ku yi rantsuwa. Inna Allah khabirun, Allah masani ne bima ta'maluna, abin da kuke aikatawa, duk abin da kuke yi. To gashi nan Allah yana ƙara maimaita tsakaninsa da manzon Allah, saboda shi annabi wani mutum ne na daban a wajen Allah. Su ma mala'iku haka suka gani, balle ni da kai. Mala'iku ma sun ga halittar Annabi Adamu alaihi salam, sun ga halittar Hawa, sun ga zaman Annabi Adamu a aljanna, sun ga zaman Hawa a aljanna, kuma sun ga abin da Annabi Adamu Allah ya ce kar ku yi kaza, suka yi, Allah ya ladabtar da su. Amma ni da kai ba ruwanmu. In ka zo cewa fa asa Adamu rabbahu fagawa, a'a, ka kama hanyar kawai ka tafi. Kar ka ce Annabi Adamu ya saba Allah ya bata, ba ruwanka. In ka zo kawai tafi a guje, wasa Adamu rabbahu bagawa, Annabi Adamu ya ci itaciya, shi kenan muje, ba ruwanka. Kar ka zo garin jagwalgwalo, ka je ka yi garin kwalisa, ka je ka yi jagwalgwalo, ka je ka zagi babanka, ko ba haka ba ne? Yawa. To Allah da manzan Allah sai kallo. Amma ka duba, yaƙi zai tafi a fasa rundunar musulmi. Kuma malam, kamar da na gaya maka, a masalin da ɗan wuta, a masalin da ɗan aljanna. Khalid bin Walidu, sahabi manzo Allah, kun ga abin da yawa musulmi da yana da kifa musulmai A yaƙi da aka yi a Madina, sai da ta kai duk an gudu, wanda yake tsaye bai gudu ba, shi kadai sai manzo Allah, shi kadai ne bai gudu ba. Ya tarwatsa rundunar, ya zo ya musulunta. Ya sunansa? Takobin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya tura Khalid bin Walid, duk inda ya dosa sai ya gama da garin da kalmar la ilaha illallah. Jiya da kalmar kafirci, yau da kalmar shahada. To shi sa duk abin da mutum yake yi, ka bi shi a hankali, kar ka shiga tsakaninsa da Allah, bi shi a hankali. Sai da Umar ya aka yi zo ya musulunta, ai gaya mara aka yi, ai to kai kana faɗa Umaru, gidanka ya kama wuta. Ya ce mai faru? Ce yar uwarka ta musulunta da mijinta. Ce aina? A to je ka gani. Ya doshi gidan, ita suna karatun Qur'ani. Ya shigo, an ce a wani karatun ma ya dalla ma yar uwar ta samari. Ya ce me wannan kuke karantawa? Ce Qur'ani ne. Ba nan gani. Ta ce ba za a baka ba, kai najasa ne. Ka duba Sayyidina Umar, yar uwa ta ce kai najasa ne. Ya ce to a bani. Ya gyara jikinsa, ya karɓa, ya gani, ce na Muhammadu. To ashe dama jiya annabi ya yi addu'a. Shi ne alfalon ke cewa yujabu wa ma ya da'u, ana amsa wa annabi bai ma roƙa ba, balle kuma an yi roƙa. Manzo Allah ya ga yanayin Makka, bala'in ya kai bala'i, dole sai an samu wani cikakken ɗan binni, dole sai an samu cikakken ɗan binni wanda in ya sallama za a sallama. Amma 'yan ƙauye ne suke zuwa da raunana wanda ba su da komai. Ya ce Allah ka arzuta addinin musulunci da ɗayan ko Amur ɗan Hishami ko Umar ɗan Khaɗabi, shine Abu Jahil ko wannan, saboda annabi ya san matsayinsu, suna da al'umma. Wannan ne kawo annabi ya yi addu'a, sai ta faɗa kan Sayyidina Umar. Ce na Muhammadu? Suka ce yana guri kaza. Sai taho, ya taho, ya je ya buga ƙofa gidan. Sai wani ya leƙo ta gefen taga haka ta wundu, sai ce ya Rasulullah, Umar ne, Allah ya kiyaye mu. A in ya wuce ta ƙofa gidanka, ka san Umar ya wuce, saboda ƙarfi. Annabi ya ce ku buɗe masa, in ya zo da alkhairi mu karɓe shi, in ya zo da wani wannan mi masa mi maganinsa. Aka buɗe, ce na zo musulunta. Sai da manzo Allah ya wa Allah sujada saboda farin ciki da murna. Aka zo za a kira sallah ko za a fito a yi ibada a fili. Sai na Umar yanzu ce ya Rasulullah, a fita waje mana. Ya ce a'a, a fita waje ai ba mu da ya ce a fita, wanda ya isa a nan garin ya zo ya magana ga mu. Kaga addini ya yi ƙarfi. Shi yasa ake son ku samari ku zama baradan addini, ba wai zanga-zanga ba, a'a, ba a wa mai mulki zanga-zanga a addini, babu. Duk mai mulki ba a mar zanga-zanga. Annabi cewa ya yi masa biyayya. Idan azzalimi ne ku bashi da zaluncin zai kare kansa, amma ku yi masa biyayya. Amma in ya ce ku saɓawa Allah to kar ku bi. Amma a abin da zai muku in ya zalunce ku bashi da Allah. Amma a to a yi zanga-zanga, a ƙona taya, a fasa kantina, a kwashe kayan mutane a hanya, wannan musulunci bai amince ba. Shigo Sayyidina Umar. To da Umar ya musulunta radiyallahu ta'ala anhu, to kusa a gari akwai yan tsegumi, akwai yan tsegumi. Sai aka ce to wa za akwai wani ya kamata ya san Sayyidina Umar ya musulunta. Shikenan sai a gaya mar. Ya ce me aka yi? Ya mu yayi me mayafinsa na hannu bai gama ratiya ba. Ce ki jama'a, Umar ya tafi. Daga nan unguwa sai nan Umar ya tafi. Sai ya zama rediyo ina yada cewa Sayyidina Umaru ya bi Annabi Muhammad. To kaga waɗannan mutane su ne suka yi wa addinin musulunci aiki. Kar ku manta abin da Bilalu ya zama, ana dukan Bilalu, ana zuba masa ƙasa, ana ɗora ma dutse a ka, ana sa shi a rana, ana riginginta da shi. Wai sai Sayyidina Abubakar ne sai shi. To.
Yanzu sai ka ji wani na zagin Sayyidina Abubakar. Lokacin da yawa addini aiki, kai kana ina? Kana ina? Dan Abi Quhafa, annabi aka tambaya annabi, wa kake, wa ka fi so ya Rasulullahi? Cikin mata ya ce Aisha, maza ya ce babanta Abubakar. Nasi hadisi. To ka ce ba ka son sa, to Allah yana son sa. Kamar kafirai ne suka ce da manzo Allah, kai ba annabi ba ne. Sai Allah ya ce yasin wal qur'anil hakimi innaka, wannan ka din annabi Muhammad ne. Yace kai manzo na ne, kai manzo na ne. Kuma menene ce yake cewa nun ko wal qalami ma anta bi ni'mati rabbika wa inna me wa innaka la ala. Duk wani mai yabo a duniya ba zai iya yaban da Allah yi wa manzon Allah wannan ba. Ko mai kowace waƙa za ka yi wa annabi ba ta kai wannan ba, ba ta kai ba. Allah ke mana sutura. To shine a nan kuma ga Allah dai zai hada matsayin annabi a gurinsa don kai ma ka karɓa ka samu tsira. Shi yasa ma in ka mutu kana kabari, malamai suna ta magana, za a ce man rabbuka, waye Ubangijinka, addininka, yan uwanka, waye naka? A'a, sai wani ya ce a'a, ai kana kabari ma tambaya ɗaya za a yi ma. Ana juyawa an binne ka, sai a ce me za a faɗa ga wannan da aka aiko muku? Idan ka ce bawan Allah ne, manzan Allah, ka faɗa, sai a ce kwanta ka yi bacci, ka san Allah. Saboda man yi rasul faqad da Allah. Duk wanda ya bi annabi Muhammadu ya bi Allah. Na'am.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ
Qul mubin. Qul, Allah ce masu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, adi'ullaha, ku bi Allah, wa adi'ur rasula, ku bi annabi Muhammadu. Kaga a nan ba magana shirku, duk wanda ya bi annabi Allah ya bi, kuma wanda ya bi shugabansa ya yi biyayya ga Allah. Adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Kaga a nan sai Allah ya kawo shugabanni. A'a, kai shugabanka biyayya, in yi zalunce ka bashi da Allah. To a nan sai ya ce adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku bi Allah ku manzo. Wa in tawallau, in kun juya baya, fa inna ma alaihi ma humila, abin da annabi yayi tsakaninsa da Ubangiji ina kansa, wa alaikum ma humiltu, kuma abin da kuka yi yana kanku. Wa in tudi'uhu tahtadu, amma fa in kuka bi annabi Muhammadu tabli za ku shirya, za ku shiri. Wani ya zo ya ce ya Rasulullahi, gaya min abin da in na yi zan samu ceton ka ranar alkiyama. Sai annabi ya ce to ni kuma ka taimake ni da abu ɗaya. Ya ce menene? Ya ce ka yawaita sujjada, kar ka dinga irin sallar nan kamar koton kuciya. A'a, in kai liman ne, in za ka yi sallah cikin jama'a ka haffafa. In za ka yi sallah kai kaɗai a gida, to ka yawaita doguwar sujjada. Ba za ka ɗago ba sai Allah ya zubar da laifinka kamar yadda ruwa yake fita daga makwararinsa. Shi yasa ba a son yin sujjada kamar ƙoton kuciya. Wa in tuɗi uhu ta hatadu, in kuka bi annabi. Amma in ka bi wani mutum ba za ka shirye ba, sai dai in ya kira ka zuwa ga Allah. Duka waɗannan bayin Allah da muke bi, ban san Shehu Tijjani ba sosai, ban san Sayyidi Abdulkadir ba Jiyali sosai, ban yi zamani da shi ba, amma na san maulanmu Sheikh Nasiru Kabara.
Na san Shehu ma Tijjani Zangon Bare Bari, na san Shehu Mai Hula, na san Shehu Kafin Ga, na san babban malami na Madabo, na san Malam Ahmadu Muqaddimi, na san Malam Haido, na san Malam Atamma misali. A to su kuma sun ce waɗancan mutanen mutanen kirki ne, to ni kuma mai zan ce? Su sun san su, ni kuma na san su. Ya za a yi? Ni na yadda da su, su kuma sun yadda da su. Kaga shi kenan, ba mai kira na jahili. An gane da kyau? Yau saboda haka wani ya ce to Shehu Ibrahim fa, ya ce eh, na ga diwani na Shehu Ibrahim Kaulahi, mutumin Senegal, Inyasi, ya yi rubutu akan Annabi Muhammad, ya yi waƙoƙi akan manzan Allah, ya zo Kano, malaman nan sun karɓe shi hannu 12, sun samu abokin tafiya. A kai ma ka zama ɗan Manchester United, ka zama ɗan Liverpool, ka san kyaftin ɗin Liverpool, ka san koca ɗin, haffa kuka kuke an ci bal. Na san ku ba har yanke yanken kaji kuke yi. Duk wanda yanka wannan kazare kamun in cinye kayana. A menene yasa kake son Liverpool, Manchester, Ahali, wane ne? Saboda suna da ra'ayinka na bal. Wata rana na zo Masar, na fito daga Karachi ni da iyalina. Akwai wani hotel a bakin ruwa, on transit ne, ina son zan wuce washe gari in wuce Jidda. Sai na zo, na fi son nan wajen, nan ne ma abin aka ce ba guri, nai nai ba guri. Sai ga manajan ya shigo. Da ya shigo magisa ya ce Najeriya, ce Najeriya. Sai ɗau fasulina, sai ce Tijjani Bala. Na ce sai ce you know Tijjani Babangida, ɗan bal ɗin nan? Na ce eh, he's my friend. Sai ce ah, this is my friend, her friend. Sai ce give him, sai ce give him free, ba ma sai na biya kuɗi ba, saboda na san Tijjani Babangida. La ilaha illallah. Eh, kuma na ga an yi wani haɗari a Makka da wani ɗan da mai mota a suka yi karo haka, duk suka fito. Ina leƙawa ɗaya mota sai ga a tuta na irin ta Ahali, ashe shi ma ɗan Ahali ne. Sai suka rungume juna, shikenan, afuwan afuwan afuwan, sai suka wuce saboda bal. To yaya kuma dan na so wani bawan Allah dan yana son Allah? To amma in ka ba Annabi ta hatadu, wa ma ala rasul illa al balagu mubin. Ba wani abu ga Annabi Muhammad sai ya sadda aiki. Na'am.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم
الفاسقون. Shikenan, ashe Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aiki nagari, Allah ya wa mumine alkawari la yastahlifannahum fil ardi. An doke su a Makka, an zage su a Makka, an kore su, sun yi hijira zuwa Habasha, sun dawo sun sake yin hijira, sun bi Annabi a ɓoye, an zalunce su. Allah ya ce ku yi haƙuri, la yastahlifannakum. Allah ce sai na ba ku duniya gaba ɗayanta ma. Duk inda wani kafiri yake sai kalmar la ilaha illallah ta shiga wajen kuma ta keta shi, kamar yadda na yi wa waɗanda suka yi wuce kafin ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya zuƙo min ƙasa. Ai kuna gani talabijin, kamar yanzu wani abin talabijin in ya juya can ya ga dama sai ya zuƙo ƙarshen can wanda kai idan ka kila ba zai gani ba. Ina iya zuƙo ƙarshen layin nan, in akwai haske Ya zuƙo maka abin da baka gani ba. To manzo Allah ce Allah ya zuƙo min ƙasar duniya. Fara'aitu mashariqaha wa magaribaha, naga gabas ɗin ƙasa, naga yamman ƙasa. Mulkin al'ummata sai ya je fiye da inda kowa ke tsammani. Manzo Allah, kun ga wanda ya tafi Madina su biyu, yana tafiya yana ɓuya, yana tafiya yana ɓuya, ya je ya sauka a wani guri, ya fara gina gidansa ma da gidan da ɗakunan matansa da laka da ƙasa. Yanzu da sahabin Annabi zai dawo ya zo masallacin Madina, sai ce kai, ko dai aljanna ce aka kawo ta duniya? A kan tabo suke sujada, ba tabarma ba, a zarbar dabino fa ake ɗebowa da ita ake rufin masallaci. Ɗakunan matan fa haka suke, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Tunda Annabi in yana sallah fa, in zai sujada sai ya kau da kafar asai da Aisha, saboda ɗakin ba girma. To yanzu mutum ya zo Madina, ina sa Abu Jahil, ina ma ina nan mutumin banza, ina su Wali da ɗan Mugira, su dawo Makka su ga Hilton, su ga inda aka yi wa masu son Annabi tanadi za su zo sallah a Ka'aba. Ina masu kewaye Ka'aba tsirara, ina ma za su dawo da sun gaba yin ciki. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce sai wala makkinan na lahum dinahum. Wannan addinin, Annabi ya ce Allah ya zuƙo min ƙasa, na ga gabas ɗin ƙasa, na ga yamman ƙasa. Mulkin al'ummata, Annabi sai da ya cinye Rum, ya cinye Farisa, ya cinye ina Siriya ne, ina Yaman, duk sai da ya gama da daulolin Larabawan nan kaf. Yana kuma tare da shakiyan munafukai a Madina. Wannan aya tana buƙatar bayani, sai dai ku yi haƙuri. Masu ana nuna min saura minti 2. Allah ya mana gafara, ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa ba mu ta yi kyau, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana dan albarka Annabi Muhammadu. In Allah ya yarda ranar Talata ne za mu yi ban kwana ko Talata in Allah ya so. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Akwai karatu ma da za a rufe gobe a jihar ƙasa, akwai na Halifa Alfindiki, shi kuma da safe Alfindiki. Allah ya sanya mana alkhairi da albarka. A gidan Kabar ban ji ba, ban ji ba dan kwana biyu ban ji su ba, amma dai na san dai zan ji goban Allah ya kai mu, don a gaya mutane lokacin da za su rufe karatu, ko jibi ne ko gata ne, wallahu alam, ban sani ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya karɓi ayyukanmu don albarka manzo Allah. Ya istighfari 10, Allah ka yafe mana.
Allah jikan hajiya, Allah jikan hajiya, Allah jikan hajiya. Allah kara gama lafiya, Allah kara ma arziki, Allah kara ma son ma'aikin Allah. Allah zama mana kai, Allah ja kwananka, Allah kara mana kai.
Amin.
Jikan malam.
Amin. Yan uwa, yau ce Juma'a ta ƙarshe taɓisa a watan Ramadan. Wanda ya samu rabo ya samu. Allah kar ka samu cikin wanda suka yi asara. Allah ka sa mu cikin waɗanda suka yi rabo. Allah ka sa mu cikin waɗanda ka yi wa gafara. Allah ka sanya mu cikin waɗanda ka karɓa ayyukansu. Allah ka sa mu cikin waɗanda ka yadda da su. Allah ka sa mu cikin waɗanda ka yi musu gafara, ka yafe musu. Allah ka arzuta mu da daren Lailatul Qadari. Allah, iyayenmu waɗanda suka rasu, Allah ka yi musu gafara. Allah, ‘ya'yanmu da suka rasu, Allah ka yi musu gafara. Allah, zuri'armu da muke da ita, Allah ka shirye su. Allah ka sa ‘ya'yanmu cikin hanya madaidaiciya don albarka manzo Allah. Akwai waɗanda suka aiko a yi musu addu'o'i, suna da yawa, sai dai mu bi su da addu'a, Allah ya biya musu buƙata. Akwai iyalan Uban Barau Dan Batta, akwai iyalan mai girma Walin Daura, Alhaji Muhammadu Sani Daura, akwai Sadina Ɗan Tata.